Yau ina so ne magana akan maza wanda suke tunanin cewa ai abinci kawai shine buƙatar mace. Suna ganin idan sun ba mace abinci shikenan, ba ta da wata buƙata sai iya wannan abincin. Akasarin mazan Hausawa suna da wannan tunanin, domin ana kawo ƙorafi da yawa daga abinci sai abinci, daga nan ba shi da wani, bai san buƙatarsa ba, bai san me take buƙata ba. To wannan yana sa mata da yawa suna kawo ƙorafi, sannan kuma suna shiga cikin wani hali. Wato abin da nake so a gane a nan shine kuɗi na abinci ya bambanta da kulawa da mace a matsayinta na matarka. Domin abinci yana iya cika ciki na ɗan lokaci, amma kulawa ita ce ke sa zuciya da kuma rayuwa ta samu ci gaba a yau da kullum. Wato namiji idan ya iya ba yake ba mace kuɗi da za ta ci abinci ta ƙoshi, amma kuma idan bai iya kulawa ba, babu wannan kulawa ta zuciya, babu kuma jin ana ƙaunarta, to tana iya ganin kamar cewa ba a girmama ta ne. To wannan rayuwa tana iya sa ta kasance cikin sanyi da kuma ɓacin rai a ko da yaushe. Kulawa da mace take buƙata ba wai kuɗi ba ne kawai. Yana nufin sauraron ta, ka fahimce ta, sannan ka nuna mata soyayya, ka girmama ta, ka kare ta da kuma kasancewa tare da ita a lokacin da take cikin farin ciki da kuma lokacin da take cikin damuwa. Wato mata suna buƙatar jin cewa suna da muhimmanci a zuciyar mazajensu. Ba wai kawai ma mazajensu ba, ko da budurwa ce tana son ta ga an ce tana son ta gane cewa tana da muhimmanci a zuciyar saurayinta. Ba wai kawai a matsayin wanda ake ciyarwa ba, a'a, amma a matsayin abokiyar rayuwa da abokin shawara. Idan mace tana samun kuɗin abinci amma kuma ba ta samun wannan kulawa, za ta iya jin cewa kaɗaici ne ke damunta, sannan kuma ba ta da daraja a tattare da wannan auren da kuma mijin da take tare da shi. Amma idan tana samun kulawa, ko da rayuwarta ba ta da yawa, za ta iya jin farin ciki a cikin zuciyarta ko da a ce ba ta samun 100% abin da take buƙata. Amma idan har tana samun wannan kulawa, tana samun wannan farin ciki daga gurin wani abokin zamanta, to tana iya samun kwanciyar hankali. Saboda haka kuɗin abinci abu ne na yau da kullum da ake buƙata don rayuwa. Amma kulawa kuma ita ce ginshiƙin soyayya da kuma zaman lafiya mai ɗorewa, domin ita ce ke sa mace ta ji ana son ta, tana da daraja, ana kuma ganin kimarta da kuma an ɗauke ta da muhimmanci. Idan har kun ji daɗin wannan bidiyon nawa, ku min sharing, ku min liking. Ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode. Dukkan mata suna cikin wannan batu ba tare da bambanci ba. Ni ma ina cikinsu, domin kowace mace tana da irin nata yanayin tunanin, buƙatu da kuma halaye da ke sa ta zama mutum mai daraja da kuma mai rauni a lokaci guda. Mata gaba ɗaya suna buƙatar soyayya, kulawa, fahimta da kuma girmamawa. Ba wai kuɗi ko abu na zahiri kaɗai ba. Kowace mace tana son a saurare ta, a fahimce ta abin da ke damunta, a nuna mata cewa tana da muhimmanci a rayuwa wanda take tare da shi. Idan mace ta samu haka, tana zama mai natsuwa, mai farin ciki da kuma mai goyon bayan dangantaka. Amma idan ba ta samu ba, ko da tana da komai a duniya, zuciyarta na iya kasancewa cikin damuwa da rashin kwanciyar hankali. Saboda haka, dukkan mata ba tare da keɓancewa ba suna da wannan buƙatar ta soyayya da kuma kulawa, kuma hakan yana sa rayuwar aure da dangantaka ta kasance mai ƙarfi da kuma ɗorewa. Ita mace tana buƙatar wanda zai zauna da ita tsakani da Allah, wanda zai riƙe ta amana, wanda ba wai zai je bayanta ya yi da ita ba, ko kuma wanda zai dinga kasancewa tare da ita kawai saboda wani lokacinsa da yake so a wannan lokaci. Wato mata muna da wani hali guda ɗaya. Muna da yadda da mutane, muna da yadda da maza, especially maza. Muna yadda da su. Da zarar mun ɗan kwanaki da su, mun ga yadda suke mana, shikenan sai mu mai da hankalinmu a kansu, wanda akasarin maza yanzu ba haka suke tunani a game da mace ba. Wanda ya kamata a ce mu kula da wannan abun, mu kuma kasance masu taka tsantsan saboda yanayin rayuwa. Wato abin da nake son ƙara bayani a kai shine, ita mace tana buƙatar a so ta, tana buƙatar a kula ta, tana buƙatar ta kasance da mutumin da zai dinga sa mata farin ciki a cikin zuciyarta, wanda za ta zama safe a gurin shi, ba wanda zai kasance mai ɓata mata rai ba. Idan har kana ɓata mace rai yau da gobe, a gaskiya za ta iya rabuwa da kai duk yanda take son ka. Domin shi so a zuciya yake, kuma zuciya tana son mai kyautata mata. Idan har za ka dinga ɓata mata rai, to a gaskiya za ta iya rabuwa da kai a kowane irin lokaci. Wasu maza.
Ba sa ganewa, suna aikata wasu abubuwan ba tare da sun san cewa suna yi ba, kuma wanda hakan yana kawo musu matsala a zamantakewarsu da duk wanda suke tare da shi. Idan har kun ji daɗin bidiyon nan nawa, ku yi min sharing, ku min liking domin wasu masu amfana. Ni ce dai taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.